Ya cin man kawai da gora yana buguna, yana iƙirarin sai ya kashe ni. To ni kuma ban bugai ba, amma na san ita hukuma tana iban ma kowa haƙƙi ne, babu wanda ya gagare ta.
A
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
A me a cikakken sunanka?
Sunana Bilal Ibrahim.
Daga ina?
Daga gidan ɗan mai zari.
A wani gari kenan?
Nan local government, duk da local government ɗin Gusau.
A duk Gusau ce. A ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tafe da kai?
Abin da ke tare da ni ga wannan kotun, saboda an zalunce ni ne. Saɓanin kuma na je don a iban ma haƙƙina, na ga an nuna man an hini zarafi, an hini hali.
Me ke faruwa?
Abin da ke faruwa, ni dai ya cin man zamne yana buguna, babu faɗa babu faɗaɗe tsakanina da shi.
Shiwa?
Shi Sabi'u Lawali.
Eh.
Ya cin man kawai da gora yana buguna, yana iƙirarin sai ya kashe ni. To ni kuma ban bugai ba, amma na san ita hukuma tana iban ma kowa haƙƙi ne, babu wanda ya gagare ta.
A yaushe abin ya faru?
Misalin ƙarfe 11 na dare ya yi man wannan.
Wane dare kenan?
Daren Juma'a.
Ran Juma'a?
Awo.
A to me musabbabin al'amarin?
To abin da an musabbabin al'amarin nan, tsakanina da shi ya babu wani musabbabi, don babu laifi tsakanina da shi wanda har zai sa ya zo ya buga. Babu shi gaskiya. Don ni ban yi mai shi ba, kuma ban wa wani nashi shi ba.
Kawai.
Wani laifi da aka tuhuma kana aikatawa?
To akwai wani laifin da aka tuhuma cewa kana aikatawa wanda zai sa ya ma haka?
To gaskiya abin da ya kasawa, to kaga shi ga abin da ya bugan zugo shi na aka yi. Domin me? Domin ni ina son ƙauna ta yi. To sanda na kawa ƙauna ta yi, shi na wasu suka zugo shi. Wane ga wancan can mun gani da ƙaunarka. Kuma ko da sun ka cin man ƙofar gidanmu sun ka cin man tare da ita.
Zahiri.
Ƙofar gidanmu sun ka cin man misalin ƙarfe 3:30 na rana. Wasu na gaya mai. To shi kuma da ya tashi man aikin bai fara buguna ba sai misalin ƙarfe 11 na dare.
Na dare.
Sannan ya cin man ina zamne kawai ya bi ni da gudu yana iƙirarin sai ya kashe ni.
A to ka ce sanadiyya kana son ƙanwashi ne ko?
Haka ne.
A to tun farko akwai wata barazana da su yan uwan suka yi ma na nuna ba su son ka da ita?
A'a, babu shi wallahi.
Me ya kawo ta ƙofar gidanku?
To Misa ta zo ƙofar gidanku?
Babu shi wallahi. Abin da ta zo ƙofar gidanmu, ta san ni ban zuwa ƙofar gidansu da niyyar in aika a kira ta. Saɓanin mi saɓanin mahaifinsu ya ce man sai na sawo goro na taho da shiya sannan zan koma ƙofar gidansu. Sai na ce to gaskiya yanzu ban da zarafin aure, amma Allah ya hore mana sai kaka za a yi. To ba su aminta da gaba, ni kuma sai na jaye ƙafata da wajen yarinyar.
Ok,
Amma ban zuwa ƙofar gidansu in kira ta.
A taƙaice dai ka daina soyayya in dai ba za a iya bari har lokacin da ka ce ba.
Yawwa, na bari.
Ita kuma tana bibiyan ka.
Kuma tana tahowa gidanmu mu zauna da ita nan cikin gidanmu mu yi magana ta su ta tafiyarta, amma ni ban zuwa gidansu kuma ban aika a kira mai ita. Saɓanin wannan lafazin da babansu ya faɗa.
Me yasa baka ce ta bar zuwa ba?
Eh?
Me yasa?
Baka ce ta bar zuwa gidanku ba?
Ba so guda ina faɗa mata ba. Ba so guda ina faɗa mata ta bar zuwa gidanmu. To abin da yasa kuma taka shiga gidan, akwai ƴar uwarta gidan wadda an matsayin uwa, kaga ko ba ta dalili na ba tana zuwa ta dalilin ta.
A to lokacin da taka zuwa kuma tana ganin ka kuna zauna kuna magana, sanadiyar kuma wancan matsalar ta faru, misali ta wannan yarjejeniyar da kuka yi ta cewa in ba za a kawo goro ba kai ka ce za ka ɗage zuwa wurin ta ko?
Eh, haka ne.
To ka taɓa zuwa ka gaya mahaifinta cewa to fa wancan na isko ni gida, ko kuma wancan na zuwa gidanta gida wurin ƴar uwarta amma tana samu na muna magana, don haka don Allah a ja mata kunne ta bari? Ka taɓa?
Mahaifanta sun san da ganin nan. Sun sani.
Ka san sun sanin daban, an ka gaya musu daban.
Haka ne.
Don in sun kana zuwa za su tunanin kamar
An tara mu gaba ɗaya da niyya da ita da mahaifin nata, aka ban magana sai Allah ya kai duniya, Allah ya kai kakar rai, sannan a yi auren. To kuma sanadiyar haka ne kuma shi yasa na bar zuwa tsakani da Allah. Amma duk ta ganin ka hanya tana yi man magana wanta ta wane na in wuce, amma in ta zo gidanmu tana iya ta tsaya mu yi magana da ita, kuma nan muka yi ta cikin gidanmu ta taya ta in taya ta.
A yanzu dai a taƙaice sanadiyar wannan ya sa ma wanga aika aika.
Sanadiyar ya sa ya man.
A da ina da ina ya ji ka ji ma yanzu haka?
Nan ga kafaɗa ta da Duk ciwo
Eh. To lokacin da abun ya faru ka ji ka ɗauki wani mataki ne?
Gaskiya ni ko allura ban soka mai ba.
A mataki haka na hukuma ko kuma shugabanni, iyayen shi haka da sauransu.
To lokacin da abu ya faru, na je wurin mai anguwa na sanar da shi abin da ka faru. Ya ce man gaskiya lamarin da shi ya yi ƙarfi ne.
Mahaifi ne ya taho ya ce to shi tun da har ya ce mai kai ya bugi yaron nan ya bugai, to ya yi daidai, shi kuma sai ya ga abin da ya gani, duk abin da ya ɗauko kai ne ya ɗauko ba shi ba. Abin da muka kai ƙarshe da mahaifi ne kenan.
A to yanzu ga ka kawo kokenka a nan gaban ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta wadda ke nan Kambar Plaza a Yaddo cikin garin Gusau. Me kike buƙata wannan ƙungiya ta ma?
To ni abin da nake so wannan ƙungiya ta yi man, abin da nake so ƙungiya ta yi man, shi mi an musabbabin buguna da ya yi saɓanin babu wani laifi tsakanin na da shi, kuma bai taɓa kira na ya ce ma kada ya ƙara ganin na da ƙauna ta ko kuma kada ya ƙara ganin na da wani. Ra'ayin kai na yana ya zo ya buga. Ra'ayin kai na yana ya zo ya buga.
Allah ya sauka.
Kuma in na ya bugan ba tare nake da ita ba, balle a ce har tare nake da ita yasa abin bugu ya buga. Bata ma ganin ba, ban gani ta ba. Ya ci man cikin tsakiyar mutane ya ma wani aiki.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A ranka ya gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Masta yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan bawan Allah ya kawo koke a gaban ku cewa a wani ya sa ya tadda shi zaune ya bubbuge shi da gora wadda har ya kai ga ya ji mai ga kafaɗa da kuma baya, sanadiyar yana son kanwashi. A ya ake ganin al'amarin, kuma ya za a bi al'amarin domin bawa mai gaskiya a haƙƙin shi?
So na farko akwai ganganci cikin wannan al'amari da rashin sanin doka da ma rashin sanin shari'a ga baki ɗaya. Ko da mutum ya aikata laifi, bai kamata kai ka biye shi ka zan wanda ya shi laifi ba. Ɗaukar doka da hannu kuskure ne, saboda akwai kotu, akwai wurin 'yan sanda, akwai wurare daban-daban wuraren neman haƙƙi a jihar Zamfara, wanda bai kamata mutane irin wannan ba. Kuma insha Allahu, duk da shi kan shi wanda an kai illa akwai ɗan kuskure ciki, wanda ana magana ne kan ruguza tarbiyya. Magana ce aka yi ta yarinya wanda bai kamata ba. Idan mutum na son yarinya, babu wani majalisin da ya kamata ya hira ta bayan gidan uwayenta ko gidan mahaifinta ko cikin gidan mahaifinta. So amma haka da an kai kuma wannan aika-aika ba daidai ba ne. Insha Allah za mu gayyato su mu zauna, sai mu ga hanyar da ya kamata a biyo. Idan auren zai yi, sai a tsara wani abun da ya dace yadda za a yi. Idan kuma auren ba zai yiwu ba, sai a dawo maganar neman hakki, wanda yake wannan illa ce ba karama ba. Ka yi kirarin kisa ga mutum kuma ka samun mai da rauni mai zayi haka, wannan inda ga kai ya buge shi, ina faɗa ma da Allah ɗaya ka sa ya rayu. So insha Allahu za mu gayyato shi, kuma za mu bibiyi matsalar, kuma za mu transferring ɗinta wurin da ya daidai. Kasancewa ba kowane laihi muka treating ɗin shi ba, muka gudanar da shi a gaban wannan office, za mu invite mu haɗa su, sai mu bincika, sai mu ji mi dalili, kuma an yi ko ba a yi ba. Daga wurin sai mu canza zuwa ofishin 'yan sanda mahi kusa wanda suke da jurisdiction, suke da hurumi na sauraron wannan case ɗin. Kuma su ma idan sun kai, za mu sa su tattara su kai kotun da take da alaƙa, take da hurumi, take da to alaƙa, take da jurisdiction, hurumi na sauraron wannan ba, saboda kowane laifi ya ta'allaka da inda an kai shi da inda ya dace a hukunta, a ci gaba da abin nan nashi insha Allah. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu zama masu bin doka da oda saboda Allah. Fitintunin da ke faruwa a ƙasa daban-daban da jihar Zamfara na zubar da jinanan mutane ga banza, mun mai da jinin mutane da kasan kiyashi, mun mai da buge mutum kamar yadda kasan bugun kusu, murje mutum da kasan murje tarmani. So ya kamata mu sa jin tsoron Allah ga al'amuran mu, mu sani Allah bai son haka, addinin Allah bai son haka. Matsala ke ta bibiya cikinmu, da masu gani su yi shiru, da masu gani su ce ya yi daidai, da masu ƙara ma wutar fetur, dukkansu yin haka ba daidai ba ne. Kuma muna godiya bisa ga malaman jihar Zamfara bisa ga faɗakarwa da malaman Najeriya gabaki ɗaya da na duniya gabaki ɗaya yadda suke faɗakarwa a yanzu suna jawo hankalin mutane. Yau muna kallo, muna kallo wayanda sa karkarun mutane da muke tu'ammali da su, kana ganin saman TikTok ana wasanni wanda ba daidai ba. So dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta lambar mu 081 32 49 4755 ko ofishin mu da ke Kambara Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara.
Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare